Ba ka fahimta? Kai ba ka fahimta kai kanka wata karantarwa kake daga mutane? Kana Ahlus sunna a gayyace ka wuraren bid'a ka zo? Bid'a kowace iri ga a gayyace ka. Don yanzu masu da'awar sunna su kuma sun ɗauku tasu bid'a. Sun yi faɗa da bid'a taron suna, sun yi faɗa da bid'a maulidi, sun yi faɗa da bid'a sadaka 7, addu'a 7, sadaka 40, addu'a 40, fidda'u, duk sun yi faɗa da su. Amma yanzu ga wasu bid'o'i da sun kirkiro waɗanda ake samun kuɗi. Sai ga Ahlus sunna wai makarantar islamiyya ta Ahlus sunna, wai shekara duk sai an yi bikin sabkar ɗaliban da sun ka sauka alkur'ani, sai an kira masu kuɗi, ɗalibi kaza muke da su waɗanda suka sauke alkur'ani. To manzo Allah lokaci ne mutum ne ya sauke alkur'ani, wai kira mutumin banza kawai ka mai da addini bi da kuɗi. Ai ba haka aka addini ba. Addini kun mai su a sana'a. Duk bayan kuɗin da kuke amsa na kowane wata kuna amsa kuɗi ga ɗalibai da uwayen yara, kuma yara a kira yaro 100 za a sa wai waɗanda sun ka sauka, alhalin ma waɗanda suka sauka Ƙur'ani masu ya karanta shi ba su mutum 10 ba. Sai a bashi wata sura ya iya ta, ya ja a iya ya gyara mai, to ita muka so ka ja in an ka zo. Muna so mu sa ka cikin waɗanda suka sauka. Sun manya-manyan attajirai za su zo, manya-manyan 'yan siyasa za su zo, su zo su kiga-kiga su zagaye, a baka wannan aya a ce ja wannan, ka ja ta har iyaka. Suna cikin waɗanda mun ka sauka suwa alƙur'ani. To annabi mutum nawa ya saukar alƙur'ani? Shi da ya zo da alƙur'anin bai nemi kuɗi gare shi ba, kai kake neman kuɗi da ƙur'ani? Ikra alƙur'an amalu bihi wala ta'kulu bihi. Ku karanci ƙur'ani ku yi aiki da shi, gakku ci da ƙur'ani. Ƙur'ani ba wurin cin abinci ba ne. Karantar da alƙur'ani ibada na ba biɗar kuɗi ba ne. In kana son biɗar kuɗi ka makarantar ka ta boko, shi a ilimin duniya. In kana iyawa sa miliyan 10 kowace tam. Dama karatun duniya ne. Amma karatun addini ba a sa biɗar kuɗi cikin shi, don Allah ake yi shi. Sannan cikinsu akwai musabaka alƙur'ani. Tana na hatta Ahlus sunna akwai ta musamman waɗanda ta Ahlus sunna wayan izala adda nasu kwamitin musabaka, kwamitin yan damfara, kwamitin macuta da alƙalin musabaka. Ina aka samu wannan lokacin annabi da lokacin sahabbai na ina musabaka alƙur'ani? Babu ta, bid'a ta. Ko ka ki ko ka so musabaka qur'ani bid'a ce, bid'a ce, babu dalili akan ta. In kuma akwai dalili akan ta ka zo ka faɗa mana me dalilin. Bid'a kuɗi ne kawai ci da alƙur'ani ne. An mai da ƙur'ani ƙwallo. Ƙwallo an ka mai da alƙur'ani. Yadda ƴan ƙwallo aka ƙwallo a ci kaza, a ci kaza, a ci mota, a ci ni. Haka ɗan ƙur'ani, ɗan musabaka ƙur'ani shi ba ya ci kujera hajji, ya ci mota, ta ci kayan ɗaki, ta ci ni. To yoshi ina ne yoshi za a karantar da mutane su yi ikhlasi ga karatun ƙur'ani kuma? Yoshi za a cewa su yi ikhlasi? Wanga ya zo ya yi karatu an ba shi kujerar haji, wannan an ba shi mota, kai kuma ka zo kana karatu a ce maka don Allah ake karatu, wannan magana banza ta aka yi maka kamar mai bisa ruwa ne. Kai dai ka yi ƙoƙari ka cimma ƙila ka yi na ɗaya ko na biyu a baka mota, shi kenan. To bidi'o'in nan suna nan suna shigowa cikin Ahlus sunna bayan sun kori wasu bidi'o'i kuma sun shigo da wasu. Ɗan izala sun kori wasu bidi'o'i sun shigo da wasu bidi'o'i. Saboda haka inda aka kori bid'a, ya ayyuhallazina amanu udkhulu fi silmi kafa, kai babu here here, babu zaɓe, addini babu zaɓe wanga, babu zaɓe son ka, duk aka shigowa. Kakka zaɓe wagga bid'a ka ce wagga mai ɗan sauƙi ta, babu mai sauƙi in dai bid'a ta, in dai ta addini ta babu sauƙi. Cikin addini laysa fi dini bid'atun hasana. Man za'ama anna fil islam bid'atan hasana faqad istadraka ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya ce akwai bid'a mai kyau cikin addini ya ci gyaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi manzon Allah me ya ce? Kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Duk bid'a bata inji annabi. To annabi ya ce kullu bid'atin dalala, kai kuma kace a'a ai akwai mai kyau, Ai maslaha aka dubi, mutum nawa ne ka haddace Qur'ani saboda musabaka, to har da cewa banza ta sun kai babu lada. Dan ba don Allah suka yi ba. Abinda kai yi don Allah shi zaka samu lada. To ko mutum dubu sun ka haddace Alqur'ani babu lada, mai amfani haddacewa? A koya musu abinda annabi ya ce, ba abinda za su samu ba. Annabi ya ce duk wanda ya karanta Alqur'ani duk harafi ɗaya yana da lada 10. Ba ina ce muku alifun alif lamin harafi guda bane. A'a, alifun harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. In ka ce alif lam mim ka samu ainihin lada 30. Ko wani harafi lada 10. Duk Qur'ani. To a gwada musu wagga falala bai a gwada musu falala in kai na ɗaya za ka samu mota, in kai na ɗaya za a baka kujera haji, in kai na za a baka kaza, za a baka kaza, in kai na ɗaya za a sai miki kayan ɗaki. Wannan duk lalata aƙida yara ne, lalata musu ikhlasi ne. A koya musu addini da biɗa kuɗi. Biɗa kuɗi daban aka yi ne, addini daban ake yi. Karantar da Alƙur'ani ba a hana ku bayan kun karantar da Alƙur'ani saboda Allah. In akwai wani abu da za ku karantar don neman kuɗi, ku karantar da abin ku, amma ba na addini ba. In akwai wani sana'a da za ku yi kuɗi, ku koya ma yara su karanci Alƙur'ani don Allah. Shi yasa yake da kyau a rinka koya musu sana'o'in da suke yi. Ba laihi a tare yaren Islamiyya ana karantar da su Qur'ani, ana karantar su da su addini, kuma a koya musu 'yan sana'o'i waɗanda za su iya riƙawa, wanda ka a gwada musu Qur'ani shi don addini ake karatun shi. Shi ba abin da ake neman abinci da shi ne ko a nemi kuɗi da shi ba. Saboda haka dole ne nisanta 'yan bid'a. In ka ga shedan, in shedan ya mantar da kai, to da ka tuna ga ka zauna tare da mutane da azalumai. Fa in ma yunsiyannaka min ash-shaytan, fa in ma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da dhikra ma'al qaumi zalimin. Kaga Allah ya ambace su azzaluman mutane, kaka zauna tare da su. Bayan Allah, aboki da kun.